Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake yanka skirt 8 pieces cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Amma kafin mu fara bidiyon, idan wannan shine shigowar ka wannan channel na farko, kada ka manta ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan ita ce atamfar da za mu yi amfani da ita, saboda haka na ninka shi ne ninki huɗu, tsayin na saka inci 40, wato tsayin inci 40, amma ninki huɗu na ninka, faɗin kuma inci 24 ne. Wato ninkin da na yi tsayinsa na saka inci 40, faɗin kuma na saka inci 24. Na dawo nan daga sama, farko daga sama na saka inci 5 kamar yadda ake gani, inci 5 na saka, sai tsayin nan kuma zan saka inci 18, inci 18 kamar yadda ake gani. Sannan sai nan shi ma zan saka inci 5, saboda haka sama ma inci 5 na saka, nan na saka inci 5, sannan tsayin shi ne na saka inci 18 ko 19, za ka iya saka 19, ya danganta da tsayinta. Saboda haka ni wannan siket ɗin, tsayin siket ɗin gaba ɗayansa inci 38 ne, saboda haka shi yasa na saka inci 40 kenan. In an haɗe shi gaba ɗaya zai iya tsayawa a inci 38. Sannan nan zan saka inci 4 kamar yadda ake gani, inci 4. Sai shi ma tsayinsa daga gurin da zai fara shape kenan, wato in ka ɗauko daga sama in ka zo daidai gun da zai fara shape shine shi ma inci 18, nan inci 4. Saboda haka samansa inci 4, daidai gun da zai fara shape shi ma inci 4. Sannan kuma gurin da zaka auno daga sama zuwa gurin da zai fara shape ɗinsa zai fara shine zaka saka inci 18. Sannan ƙasan nan zan sa inci 14 kamar yadda ake gani, inci 14 shine zan yi alama, zan ja shi haka zan haɗe kamar yadda ake gani. Daga dukkanin alamu in ka kalla zaka ga shape ɗinsa ya fita. Saboda haka ƙasan na saka inci 14 kamar yadda ake gani, sai na ja shi na haɗe da shi zuwa gurin wannan mai 18 ɗin, sai na sama. Saboda haka kana gani ma zaka ga shape ɗin skirt ɗin ya fita kamar yadda ake gani, kuma ninki huɗu ne kamar yadda na yi magana a farko. Na ce dama na ninka shi ninki huɗu ne, saboda haka tsayinsa kuma inci 40 ne, saboda haka in na haɗe shi zai tsaya a 38. Sannan wannan yankan da nake yi yanzu haka guda biyu na kama daga cikin guda huɗun, ba wai duka huɗun na kama ba, na bar guda biyu daga ciki, su ne na ƙasa, ga su nan kamar yadda ake gani, biyun sama kawai na yanke. Dalilin barin wannan biyun shine zan samar da wato zip allowance kamar yadda ake gani, faɗinsa kamar inci 2 haka ko inci 1.5. Saboda haka gashi nan na samar da shi. Farko biyun sama na yanke shi ne gaba ɗaya, sai na bar guda biyu na ƙasa, shine na samar da wannan zip allowance ɗin. Sannan sai na yi ƙasa na samar da ragowar shape ɗin kamar yadda ake gani. Saboda haka sai kuma nan gefen shi ma zan yanke shi. Zan cire shi gaba ɗaya kamar yadda za ku gani. Saboda haka yanzu wannan guda huɗu na samar, biyu na gaba biyu na baya. Mai zip allowance shine a baya wanda ake sa masa zip, sannan sai kuma na saman guda biyun da na fara cirewa su ne wanda za su zo a gaban skirt ɗin kenan. Saboda haka na ɗauka wannan gefen sai na juya shi kamar yadda kuke gani. Saboda haka sama ya dawo ƙasa kenan. Saboda haka zan samar da side by side kenan na skirt ɗin, wato gefe da gefe na skirt ɗin guda huɗu. Kun ga dama na yanka guda huɗu a farko, sannan guda huɗu zan samar yanzu su ne gefe da gefe. Nan zan auna inci 5 kamar yadda ake gani.
Nan ma zan saka inci 5 ko inci 4, amma zan yi amfani ne da inci 5. Saboda haka nan zan saka inci 9, shine gun da shape ɗin zai tafi zuwa, wato hips kenan. Daga nan ne hips ɗin zai yi kwana. Sannan nan tsayin zan saka inci 18 kamar yadda na saka waɗancan inci 18, wato daga 18 shine daga gurin da siket ɗin zai fara buɗewa kenan. Nan dama inci 5 ne, sama ma inci 5, sai kuma tsayinsa na sa inci 18, shine daga gurin da zai fara buɗewa siket ɗin kenan. Saboda haka gashi nan kamar yadda ake gani ina samar da shape ɗinsa. Saboda haka nan ma inci 5, za ka iya sa 4, amma zan yi amfani da inci 5 ne. Saboda haka zan ja shi sama sai na haɗe da hips, sannan sai na jawo ƙasan kamar yadda ake gani. Yana da kyau ka yi amfani da rula idan ba za ka iya saita shi yadda ya kamata ba. To abin da zan yi shine zan yanke wannan na gefen kenan, shi zan fara yankewa kamar yadda kuke gani. Zan cire shi. Sai kuma ɗaya gefen. Ɓangaren hips yanzu shi nake yankawa, wato na jikin gefe da gefe na skirt ɗin kenan. Zan yanka zan cire shi. Kar a manta ninkin farko da ne na yi maganar cewa na ninka shi ne ninki 4, sannan tsayinsa na saka inci 40. Saboda haka an haɗe shi zai tsaya a 38, shine ainihin tsayin skirt ɗin. Saboda haka faɗin kuma da na saka inci 24, kuma na yi maganan ninki 4 na ninka, saboda haka ninki a 24 24 har sau 4, sai kuma tsayin kuma inci 40. Kamar yadda ake gani, wannan shine side by side na skirt ɗin, wato gefe da gefe na skirt ɗin kenan. Gaba da bayan, wato gurin sa zip da da sauransu, mun riga mun cire shi. Saboda haka wannan shine zai zo a gaba da kuma na bayan kenan mai zip allowance a jikinsa. Wannan shine skirt ɗinmu 8 pieces. Mun gode, sai mun haɗa wani sabon bidiyon.